Almunazzalu, wanda aka saukar da shi, ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, a bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan alkur'anin saukar da shi akai. Kun fahimci abin da ake nufi? Duk yawanci annabawa ana ɗaukar littafi ne sukutun da guda a ba su. An gane kuwa? Kamar yadda aka ba mu Annabi Musa alaihi salam, shi littafin shi shi ma littafi sukutun da guda aka bashi. Annabi Isa shi ma littafi sukutun da guda aka bashi. Duka sauran annabawa haka ake ba su, amma shi Alkur'ani an yi revealing ɗin shi ne, ana saukar da shi ne. An fahimci abin da ake nufi? Idan muka shiga cikin a ulumul Qur'an da yawa, in Allah ya ba mu lokaci muna tafiya, za mu ji ya aka saukar da shi ɗin ma. Sauka ta farko, kamar yadda ya zo a cikin Fara'idul Jalila na Abdullahi ibn Fodi, kanan dan Fodiyo, ya rubuta littafi ya sa mai Fara'idul Jalila, yake cewa unzila jumlatan min al-lawhi ila sama'ina fi Ramadan dhil ula. An saukar da shi jumlatan wahida, shi Alqur'ani, a wani guri da ake kiran shi Baitul Izz. Baitul Izzi gida ne wanda yake saman nan duniyan nan, ko ka ce Baitul Izzi ko kuma Baitul Ma'mur. Wannan shine kamar musaban Ka'aba a sama. Mala'iku 70,000 suke shiga cikin wannan Baitul Izzi din su tawafi su tafi. Kullum sai an samu mala'ika 70,000 sun shiga, kuma in suka shiga ba za su ƙara dawowa ba, wasu ne za su ƙara zuwa. Kullum tun da aka halicci duniya haka suke tafiya. Sannan kuma 'yan science of Quran suka ce, waɗanda suke magana akan ijazul Quran suka ce, idan da za a ɗauki mutum daga wannan gidan a sakko shi, iska ba ta motsi da shi ba, zai faɗo kan Ka'aba ne, setin su ɗaya da Ka'aba. To a nan aka ajiye Alƙur'ani. Daga nan kuma mala'ika Jibril yake ɗauko shi yana kawo ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yake cewa allamahu bi fadlihi Jibrilu thumma ata wa allama rasulu yatihi taratan ka sautul jarasi wa taratan ka suratul mudarrisi. Allah madaukakin sarki shi ya sanar da mala'ika Jibril shi wannan Alƙur'anin, shi kuma mala'ika Jibril yake zuwa yana sanar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani zubin ya zo mai a siffar mutum malami, wani zubin kuma kamar yana ka sautul jarasi, zai ji kamar ƙararrawa ake mai haka a kunnen shi. Idan ya daina ji kuma sai ya ji Alƙur'anin. Wani zubin kuma sai a kintsa mai maganan a cikin zuciyar shi, sai magana da shi. Almunazzalu ala Muhammadin, kun ga ya sha bamban da dukkan wani littafi da aka saukan mu wani ba Annabi Muhammadu ba. Duk wani littafi wanda aka sauka da shi wanda ba akan Annabi Muhammadu ba, to ba Qur'ani ba ne. Annabi Muhammadu shi kadai aka saukan mu Alqur'ani. Dan haka wannan yana kore maganan waɗanda suke bin Shi'a. 'Yan Shi'a suka ce akwai wani littafi wai Mushafu Fatima. To wannan babu shi, wannan duk babu shi, wannan ba Qur'ani ba ne. In akwai littafi sai dai a same wani suna can da ba, amma ba Qur'ani ba ne wannan. An fahimta kuwa? Ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallama al-muta'abbadu bi tilawatihi, wanda ake ibada da karatunsa. Idan za ka yi sallah, me za ka karanta? Alƙur'ani. Haka ne? Idan kana neman Allah ya biya maka wata buƙatar ka, me za ka karanta? Alƙur'ani. Kenan ana bauta da mene? Da Alƙur'ani. Yau da za ka ɗauko a Zabura, ba Zabura ingantacciyar Zabura, in ka karanta a sallah ba ka da sallah kuma ba ka da ladan sallar. Haka nan in ka ɗauko Injila ta Annabi Isa alaihi salam ingantacciyar, ka karanta ta a cikin sallah, ba sallah kuma ba karatun sallah, ba ladan sallah. Saboda mene? Ba a bauta da wannan. Haka nan kuma idan ka ɗauko hadisul qudsi ko ka ɗauko hadisin nabawi ka ce za ka karanta shi a cikin sallah, shi ma babu wannan. Ka zo kawai ka ce Allahu akbar, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa, sai ka ce Allahu akbar kai ruku'i, babu wannan sallar. Saboda me? Ba a ibada da shi. Da me ake ibada? Da Alqur'ani. Shi yasa to suka kawo wannan sharaɗin almuta'abbadu bi tilawati, wanda ake bauta da karatunsa. Sai suka ce me a cikin definition ɗin? Sai suka ce al-mabdu'u bi suratul Fatiha, Wanda aka fara karatunsa da Suratul Fatiha, wato first chapter ɗin Alƙur'ani ita ce mene? Suratul Fatiha. Al-makhtumu bi suratul Nas, wanda aka gama karatun shi kuma da mene? Da Suratul Nas. Shine last verse ɗin da zaka, last chapter ɗin da zaka karanta shi tace mene? Suratul Nas. To wannan shine definition ɗin da 'yan science of Quran suka ba ma Alƙur'ani. An fahimta kuwa? Tayyib. Sannan Alƙur'ani, kun ji definition ɗin shi, yana da ayoyi, yana da surori guda 114, 114. Wasu daga cikinsu an saukar da su a Makka, wasu daga cikinsu an saukar da su a Madina. Kowanne kuma muka zo insha Allah za mu ji asalib da sauransu. Kai tsaye za mu tafi zuwa kan abin da yake a kusan shine abin ma da ya fi tara mu sosai a nan, shine ɓangaren abin da ya shafi ilimin tafsiri. Ilimin tafsir yana daga cikin ulumul Qur'an. Usulul tafsir wani yanki ne na ulumul Qur'an. An fahimta kuwa? Wani yanki ne na ulumul Qur'an. To amma ba za mu tsawaita ba sosai, ba za mu kuma shiga ciki sosai ba, saboda ba wai wannan topic ɗin kawai aka ce za a zauna a ta yi ba kullum. A'a, za mu shiga cikin tafsiri, mu buɗe wasu ayoyi, wasu surori, mu karanta abin nan. Amma wannan ina muku introduction ne saboda ku dinga fahimtar abin a ilimance. Kun fahimci abin da nake nufi kuwa? Ku san wani abu nashi. To shikenan, yanzu kai tsaye za mu tafi zuwa ga abin da ya shafi a ilimin tafsiri ɗin. Me ake nufi da ilimin tafsir? Akwai wani babban malami wanda ake kiran shi Badaruddin Az-Zarkashi. Badaruddin Az-Zarkashi. Badaruddin Az-Zarkashi shi yake da littafin Al-Burhan fi Ulumil Qur'an. Bari ku ji abin da ya ce dangane da abin da ya shafi ilimin tafsiri. Me ya fassara ilimin tafsiri? Badaruddin Zarkashi yake cewa huwa ilmun yufhamu bihi kitabullahi almunazzalu ala nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ilimi ne wanda da shi ake fahimtar littafin Allah wanda aka saukan ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kun ji, ilimi ne. To me ilimi? What is knowledge? Who can define knowledge? Me knowledge? Me ilimi? In an ce ilimi, menene ilimi? Idan aka ce ilimi, suka ce huwa ma'rifatu shay'i ala ma huwa alaihi, ko kuma ka ce huwa idraku shay'i ala ma huwa alaihi idrakan jaziman. Ilimi shine ka riski abu a haƙiƙanin yadda yake, riska ta yankan shakku. Shine abin da Bature yake cewa knowledge is to know with conviction. To know with conviction. Ka san abu a haƙiƙanin yadda yake, ka riske shi a yadda yake, riska ta yankan shakku. Wannan shine ilimi. Misali, idan yanzu muka ɗauki misali da candle, mu ɗauki misali da candle, ko in ce kendir da Hausa, tunda Hausa kendir suke cewa ko? Yawa, mu ɗauki misali da kendir, sai mu je mu nemo ɗan ƙauye wanda bai san kendir ba, sai mu ce mai meye kendir? Yana zuwa sai ya ce ai kendir wata bishiya ce da ake sassaƙowa a dajin Falgore. To ke da kafin ya gama maka bayani ka san bai san kendir ba. Amma wanda ya san kendir, ɗan birni, muka ce malam ya kendir, sai ce kendir wani abu ne fari dogo siriri ana kunnawa a ga haske. Kana jin wannan ya kasance mene? Ya san me kendir. To wannan na ƙarshen da ya ce kendir shine kaza kaza da ake haska, to shi wannan shi yake da ilimi with conviction, shi yake da ilimi akan kendir. Shi kuma wancan fa ba shi da ma'arifa ko ɗaya akan abin da ya shafi kendir, kenan bai da ilimi akan shi. Kun fahimci abin da ake nufi kuwa? To ilimi shine ka riski abu, ka san shi a haƙiƙanin yadda yake, ka riske shi a haƙiƙanin yadda yake.
Riska ta yankan shakku, in an ce maka me kaza, ka ce kaza ne. Idan baka da irin wannan yaƙinin, in baka da yaƙini na wannan ilimin, to baka da ilimi akan abin da ake magana akai. Amma idan kana da ilimi, idan ka san abu da kyau, kana da yaƙini akan shi, to ko da za a zo a yi dabaru a gabanka a canza maka wannan abin, to ba za ka yadda ba. Yanzu misali, a ɗauki misalin dai da muka yi da kendir, sai wani mu je mu same shi ya zo ya mana siddabaru, ya ɗauki wannan kendir ɗin. Kai a sanin ka ka san wannan abin kendir ne, amma sai ya zo ya maka rufa da ido. Da ya yi wannan rufa ido ɗin, sai ya koma a tamfa, sai ya ce maka wallahi kendir ɗin nan a tamfa ne. Idan kana da ilimi na yaƙini, za ka yi da atamfa ne? Ba za ka yi da atamfa ba ne, sai dai ka ce kai, gaskiya ka iya asiri, ka iya rufa da ido, amma wallahi kendir ne. Saboda me? You know with conviction, kana da ilimi akan wannan abin. So don haka duk yadda za a juya, a juya, a juya, ba za a taɓa juya tunaninka akai ba. To wannan shine kake da ilimi. Amma idan baka da ilimi akai, baka da cikakken ilimi, baka da ilimi na yaƙini akan abubuwa, za a iya zuwa a yi dabarin kuma ka yarda cewa haka ne. Kun fahimci abin da ake nufi kuwa? Wanda yake so ya wasa bayanai dangane da abin da ya shafi ilimi da sauransu, ya ɗauki littafin Irshadul Fuhul ila Tahqiqil Haqqi min Ilmi Usul na Imam Ali Ash-Shawkani. A muƙaddiman shi yana nan ya shimfiɗo maganganu akan abin da ya shafi kalmar ilimi. Sannan kuma haka nan ka sami littafin Al-Munqidhu min ad-Dalal, Al-Munqidhu min ad-Dalal na Imam Al-Ghazali, shi ma yayi bayanai masu ɗimbin yawa dangane da wannan fannin. Dan haka huwa ilmun yufhamu bihi kitabullahi al-munazzalu ala nabiyhi. Dan haka shi ilimin tafsiri ilimi ne wanda yake da shi ake fahimtar littafin Allah maɗaukakin sarki wanda aka saukan ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa bayanu ma'anihi, sannan kuma da shi ne ake sanin bayani dangane da ma'anonin Alƙur'ani din. In kana so ka san ma'anonin Alƙur'ani, to dole sai ka dawo ilmin tafsir, shine usulul tafsir. Kun fahimci abin da ake nufi kuwa? Wastikhraju ahkami wa hukmi, sannan kuma da shi ne ta hanyar ilimin tafsiri ne ake fitar da hukunce-hukuncen da suka zo a cikin Alƙur'ani da hukuma hikimomin da ke cikin Alƙur'ani. Alƙur'ani, malaman ulum Alƙur'an sun kasa a shi gida uku. Suka ce ayoyin shi gaba ɗaya sun kasu gida uku. Akwai ayoyin da suke magana akan ayatut tauhid, akwai ayatul tauhid, akwai kuma ayatul ahkam, sannan kuma akwai ayatul qisas. Akwai ayoyin da suke magana akan oneness of Allah, shine wahdaniya, kamar irin su me? Kamar irin su qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba, wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bi kulli shay'in. Ka to haka irin wa'annan ayoyin su suke magana akan wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini. To duk wa'annan irin wa'annan ayoyin, duk aya take magana akan oneness of Allah tana shiga cikin ayatul tauhid. Kun ji na farko ko? Akwai kuma ayatul ahkam. Ayatul ahkam su ne verses da suke suka yi magana akan laws na addinin musulunci. Su ne ayoyin da suke magana akan hukunce-hukuncen shari'ar musulunci. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, ko an yi magana ne akan hukunci. As-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma, barawo da barauniya ku yanke hannun. Wannan magana ne akan law. An fahimci abin da ake nufi kwa? So wa irin wa'annan ayoyin sai a sa su ƙarƙashin mene? Ayatul ahkam. Akwai kuma ayatul qisas. Ayatul qisas su kuma su ne ayoyin da suke bayani dangane da kissoshi, tarihin Annabi Yusuf alaihi salam, tarihin Annabi Nuhu alaihi salam, tarihin Annabi Musa alaihi salam, tarihin Annabi Adam alaihi salam. Duk wannan ana sa su ƙarƙashin mene? Ayatul qisas. To kuma kowanne da manufar musulunci a kai, kowace tana da manufarta. Wannan kuma sai idan an shiga cikin ɓangaren shari'a za a ji maqasidin shari'a, Dangane da abun da suka shafi irin wannan.